Assalamu alaikum warahmatullah. Na kuma sake dawowa. A sirri na biyu da muka ƙara zuwa muku da shi, shi ma sirri ne da za a iya yi ma 'yan uwa wanda ya zama na ko banasare ko bayahude ko wani dai wanda ba musulmi ba kamar Kiristan. Shi ma dai akan mallakar dukiya ne ta fitar hankali, dukiya ta a zo a gani, dukiya ta a gani a faɗa. To insha Allahu idan Kiristan ya zo maka da irin waɗannan abubuwan, yana da burin ya mallaki mahaukatan dukiya ko kuma ga wanda ya ga zai iya. To insha Allahu yadda ake aiwatar da wannan sirri, duk da sirri ne wanda bai dai dace da musulmi ba tunda akwai ma'ul haya a cikin shi. To insha Allahu shi ma ana samun kuɗi, mutum za a sa account number, za a sa BVN, za a sa garin da ake zaune, za a sa sunan shugaban ƙasa, za a sa sunan sarkin da yake mulki a garin. To idan aka samu, mutum zai samo gudan yaji, zai samo hannun biri, zai samo tankwa. Idan ya samu waɗannan abubuwan zai ƙone su. Idan aka ƙone su suka ƙone murus, to daga nan insha Allahu mutum zai samu turaren 'yar Misira ko aibaran. Duk lokacin da zai zuba a cikin ita wannan gwaldin na ma'ul haya, to shi kenan mutum sai ya bari jama'a sun yi bacci, sai ya zuba sai ya kwanta. Sai ya zuba a ciki sai ya sha. In ya sha sai ya kwanta, sai ya shafa wannan turaren a jikin shi. To daga lokacin da ya shafa wannan turaren a jikin shi, in Allah ya nufa sirrin ya karɓe shi, to da ya kwanta bacci kawai zai ji ana ɗan taɓa ƙafar shi. Yana dubawa zai ga wani mutum a tsaye gaban shi, zai ajiye mashi kuɗin da bai yi kuɗi masu matuƙar tarin yawa. Idan ya ajiye mashi zai tafi. Wani kuma za ka ga Allah ya buɗe mashi da sauran hanyoyi ne wanda zai samu kuɗi masu ɗumbin yawan da bai san adadin shi ba. Amma dai gaskiya a wani lokaci kuma idan ka sha, in za ka yi juyi za ka ji kamar ka taɓa wani mutum haka kamar a gawa. To daga nan idan ka kar ka tsorata sai ka ja sa hannunka sai ka rungumi wannan abu. To kana rungumar shi kuma za ka ga ya koma jakankuna ne na kuɗi. Eh, za ka ga ya koma jakankuna ne na kuɗi. To amma dai duk da wanda ya bani sirrin ya ce wannan sirrin sirri ne wanda ya zamana na mutanen Italy ne da Germany. Gaskiya ya ce sirri ne wanda kamar tsafi ne tunda da giya ake sha. To amma dai shi kowane irin sirri a same shi a hannun almajiri, don wani mai buƙatar zai iya zuwa gurin ka ya nema. Da haka ba wani sirri da za mu samu wanda za mu ɓoye. Duk wani abu da muka samu za mu bayyanar da shi. In wani bai iya ba wani zai iya yin shi. Haka shi ma wannan sirri ne mujarrabi na tasrifi. Haka kuma in mutum yana da dukiya, dukiyar ta taho za ta ƙare ko yana neman jama'a da Allah a gwada mishi wannan sirrin. Insha Allahu za a zo mana da godiya da yabo. Kuma wannan sirri sirri ne insha Allahu na mallakar dukiya. Ba hana musulmi ya yi ba, amma musulmi ya sani ma'ul haya haramun ne ya mu'amala da ita kowane iri. Wannan amana ce ta ilimi da duk wani abu da Allah ya hore maka ka sanar ka bayar. Eh, don wani zai aiwatar ma yana da mu'amala da irin waɗannan wanda ya yi ya yi. Kuma irin waɗannan sirrikan gwalagwalan sirrika ne, ɓoyayyu ne, ba su da dama malamai mafi akasari ba su fitar da su, ba su bayar da su. Insha Allahu kuma za mu yi ta ba da sirrika na lukudi, baƙaƙen lukudi na mallakar kuɗi wadda wasu ma daga cikinsu ƙaro ne ya amfani da su. Insha Allahu za mu ci gaba da sawa a 'yan uwa. Kuma daga nan Allah ya yarda za mu shiga tasrifi gadan-gadan. Daga nan kuma za mu tafi abubuwan da ya shafi jarabi. Kuma insha Allahu daga nan za mu leƙa abin da ya shafi abubuwan mallaka da kuma nasarori a kan kasuwa ko mallakar gida ko wani abu haka da sauransu insha Allahu. Magana ɗan ƙaramin almajirin ku wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609. 'Yan uwa da Allah waɗannan sirrikan duka a kula da su domin sirri ne wanda ya zama na mujarrabi. Eh, insha Allahu.